Ya za ka yi? Tana ɗan magana ƙaramin murya, ba yadda za ta yi ta buɗe muryanta. Haka Allah ya yi ta cewa ko mai nata kasa yake da namiji. A je a nuna dantse, ka murza dantsen ka ka gani, ita ta murza dantsen ka ka gani, sai ka ga dantsen kan nan kamar wani iron, wani strong iron, amma sai ka iske jikinka ba haka ba ne. Don haka fatan jikinka, naman jikinka ta ɗauki a half naka, rabin naka. Kuma har yanzu akwai wauta da rashin hankali a nan, har ya sa mata a gaba shine odalinta. Ai gaba ɗaya wannan shi yasa da na bar soja ban yarda ma na shiga police ba, don ƙarshe za su sa ni in zo in yi odale ma mace, wanda yake me na zama kenan. In zo ake madam, abin kunya, abin tsoro, abin tausayi. A kuma har yanzu wa hurrima alayhi alqada'u wal hukm. Addinin musulunci ya haramta ma mace ta yi hukunci, ya haramta ma mace ta yi wani bincike na shari'a a tsakanin bani Adam. ولم يأمرها الإسلام بالجيش ولا أن تكون حامية الرجال. Addinin musulunci bai umarci mace ta zamo wani daga cikin soja ba. Ai musulmai ai sun yi soja tun farko. Wata mata ne za a iya ambata mani an yi nominating ɗinta ita ma soja sai a cikin mayaka? Duk kawai ɓata tsari, duk kawai lalacewa, duk kawai rashin zuciya. Kana cikin za ka yi aiki ka strongly, sai a harro maka mace a ciki, shike nan aikin ka sai ya zama bin tafiya, aikin ka ya zama lalatacce. Kana tafiya kana jin tausayin mace, kuma an ce ita ce jagoranka, baka isa ka mata musu ba. Haba, yau zan ba da kaina. Kuma har yanzu ba a umurci mace ta zama hamiyatul mizan au hamiyatul rijal, ita ce za ta kare namiji ba. In kuma haka ya faru, to wani abu ne na ban mamaki ya zo upside down, a ce ga mace can ita ce police za ta kare ni. Kai, zai ce je ki huta. Duk in abin ya zo, I will do better than her. Don haka ne ta je ta huta kawai. In kuɗi ne, gwamnati za ta biya ta. Da shi kenan, ana son ta da kuɗi ne. Wa hadha fiskun, wannan fasiki ne. Wata kila wani zai ce, to ai Pakistan ai musulmai ne, ga shugaban su mace, to me zan ce a kai? A zan ce wa ahli Pakistan kulluhum fasiqun. Mutanen Pakistan duk country din gaba ɗaya fasikai ne. Dan menene? Sun yi opposing abin da Prophet Muhammad yake, sun yi opposing abin da Allah yake. Me za su zo su faɗa ma mutane? Ma damatil mar'atu tar'atu, matukan in mace ce shugaban su. Idan ma fa'idatu da'awati lidda'iya? Wai har suka ce to ai an ci gaba, mace ma tana wa'azi. Abin mamaki, na ziyarci wata makaranta a Zaria. Abin da ban dariya shine wannan makaranta na samu suna lesson na addinin musulunci, sai na samu mace ce ta ɗauki wannan lesson ne. Na tsaya kaɗan na saurari lesson ɗin, sai na tambaye ta, a ke daga ana kike? Ta faɗi. Wata makaranta kika zo da? Ta faɗi. Waye mijinki? Ta ce na biyar. Ta ce ba ta yi aure tukun ba. Sai na dubi su student ɗin, nace to kun ji, me za ta gaya maku a game da yin aure? Don menene? Kamin ka ce ma wani yi abu, to ka riga kai ka yi tukun. To na zo ina so ku yi kaza, kuna ku yi kaza, ni na ki. Ko kuma na zo ina koyar da yara kyakkyawan, ina so su sami ɗabi'a mai kyau, sai ga shi nan na shigo aji tsirara, ko kuma na shigo abin nan mace ta sa abin nan siket ɗin nan wanda yake half. To amma ina so in yi teaching ɗinsu su sami a moral education, ga shi ni ko na shigo da immorality. To a nan ga teaching biyu, darasi biyu take ɗaukawa kenan. Ɗaya dai jikinta nan yana teaching ma mutane wato yadda ta yi nan shi ne daidai, ga kuma teaching da take yi akan allo. To yaushe ne ke ba ki da miji kin zo kin faɗa ma lesson mai maganan aure?
Menene za ta faɗa masu? Dole ne ƙarshe kada ku yi aure, maza suna cutan ku, suna mana kaza, sun ajiye mu sai da ruwa, sai kaza kaza kaza. To banda da ruwan ba kuwa ba abin da za ta yi. In mace ta je ofis, to namiji ne ya tsaya mata. Na tuna na je nan Rukuba Barrack. A lokacin da na je, sai na da wata mata tana fitowa da mota, ni ina shiga. Ni ina claiming right dina, a sai ita tana jira kawai, dole ne kawai in ba ta wuri. Sai na wuce, kamin in dawo ta je military police, ta je office nasu, ta je ta yi reporting. Reporting ɗin nan da ta yi, ga wani mutum ya zo ya tashi zai kaɗe ta kawai da mota. To, na zo dawowa sai na ga sun tsare ni a hanya. Da zuwa na sai aka ce wannan mata ita ne take abin nan karanka. Na ce ban santa ba. Sai take ai ina zaton an yi capturing barrack ne, na ga wani mai iko ya shigo bariki. Sai na dube ta kawai abin haushi. To sai nake mata, to a ki menene a soja? Ta military police din sai yayi ƙoƙarin tsare magana na. Sai yake mata, sai ki yi haƙuri. Na ce inda ta yi haƙuri, ni ina son san waye mijinta ne. Duk ita ba ta da ko igiya ɗaya a soja, ita ba soja ba ce. Har tana claiming barrack, ni ina son san mijinta. Wai a sai mijinta ne kanar. Ni ka ji mai hutu da wuce wai ko mai proud da proud wani. Na ce to ai abin da wannan miji ke yake nan, wannan shine block da nake ne. Duk ni na bari ya zo ya shiga. Sai ga ce mata, to kin gani web service ne. Ni ban damuwa, mu je wajen mijinta in ga me za a yi. To kun gani abin da addinin musulunci yake covering kenan. In mace ta sami power, to in ta ga mutum, to kawai namiji ma tana neman ta ci mutuncin sa nan take. Kuma abin mamaki, akwai wani lokaci shi wannan brigadier, wannan Inuwa Wushishi ɗin nan, yana tafiya sai ya sami inda matan soja suke ɗiba ruwa. Sai ya ga fasassin kwalba, sai ya ɗauki kwalban ya jefar, ya wanke hannunsa a ruwa. Sai wata mata take masa, ya za ka wasa mani ruwa a jiki? Ka san ni matan waye kuwa? Sai ya ce mata, ranki daɗe, ban sani ba. Sai ta ce, ni matan soja ne. Sai shi da yi shi brigadier din ya ce mata, wata kila ma mijin kin rago ne. Sai ta ce, karyanka, kawur ne shi. Wannan tana magana da brigadier ne. Sai brigadier juya ya dube ni, ya ce, ka gani yadda mata suke ko? Dole ne in ba ɗauki kyakkyawan mataki ba, su za su haddasa yaƙi a duniya. Yake kawai mijinta ko ne za ta tuna kuma akwai wani above her husband ba. Ga kuma tana neman za ta zagi brigadier. No, to wannan shi yasa addinin musulunci yana neman ku sani sanya mace leader hadari ne ga kowa. Hadari ne gare ka kai da ka sanya ta ɗin, da kake ganin ka tsaya mata ɗin. Kuma har yanzu, kamar yadda nake magana, mutanen Pakistan da wasu za su zo su ce ai su musulmai ne, to gaskiya fasikai ne, ba su da yadda za su kare kansu gaba ɗaya. Tara khilafa ma ja'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wanda duk siyasa wai yana cewa yana ganin mace ta zamo gwamna ko mace ta zamo shugaban kasa ko mace ta zamo kantoma, wanda already has been done. To waɗannan kafirai ne, kafirai ne, ba musulmai ba ne. Ko sun gaya maka musulmai, ƙarya suke yi. By action. Wal khairu kulluhu fihi wa sharru fi ittiba'ihi. Sun ga suna cewa alheri yana cikin sabawa ma manzon Allah, sharri yana daga cikin bin abin da manzon Allah ya ce. Don manzon Allah ya ce mace ba za ta zama leader ba ga maza. A inda duk abin ya faru, to sai hadari ya faru a inda duk mace take leader. Historically an karanta shi. Prophet Muhammad kamin ya bar duniya ya yi wannan magana, yake mutanen da suka sanya mace Ita ce shugaba. To kun shiga jirgi wanda yake cike ko kuma kun shiga mota kun cika, mai motar ya nufi da ku teku sai ya fada da ku. Kuma har yanzu sun yi nufin sun ce mace ba rauni, har ma tambaya aka mata ko aka mata da take kare mata, amma ta ce sunanta Hajiya Kafira. Wato ga abin da ya faru, sai aka mata tambaya. To mata sun yi mitin a abin Abuja, kamin a ce kobo sai ga nan kowa sai ce tana riƙe da dutse suna jifan yan uwansu. Me za ki ce a kai? Ita ce eh to ai akwai zuga, maza ma ai su ne suke zuga su, su suke inciting waɗansu akan wasu. Wannan maganan banza, da za su iya controlling wani ba. A yau ina gaya maka, in ka je kauye can ka samo mace a Mambila, ka zo ka tsaida a nan, ka tsaida ita a nan, ga matan baban gida a nan, ba za ta amsa mata ba, ba za ta mata biyayya ba, zai a jikin ran. Don haka ne ba dalilan da zai sa ta zamo sai nini down ko da saka fa. Kuma har yanzu إذا أنكرنا القيام الرجال على النساء، ولماذا نرى زوجات الرؤساء في نيجيريا يذهبن من جهة إلى جهة ومن مشرق إلى مغرب ومن جنوب إلى شمال، وهكذا ديدانهن باسم السيادة والرياسة، ويتوترن الحفلات ولسن بشيء، وهذا كله لمنزلة أزواجهن، وهل تسمع لهن حسا بعدهم؟ أبدا. To ku duba yanzu ga shi nan, ga misali, in mace ta ce ba ta proud da mijinta, ita ma tana daidai da shi. To in mun duba matan shugaban kasa, ko proud ba ta kai ba, bin su duniya mai ita. Amma ku duba yadda take yawon ƙasashe, tana nuna abin nan duk anda ake taro ita ce, ita ce, kaza kaza. Yau aka naɗa ta? Wani ya naɗa ta? To wannan tana yi sabila da mijinta ne. Matar gwamna za ka ga tana shiga nan, a fita nan, a yi gabar, a yi arewa, a yi taro, a yi komai, ta zo ta tsaya ta yi magana, ana sauraron ta. A kan ne ya yi naɗa ta? Babu wanda ya naɗa ta. Bayan in mijinta ya sauka daga position ɗinsa, la tasma'u laha hissan, ba za ka sake jin motsinta ba ran da duk mijin ya sauka. To don haka ne a ce abin mamaki ne mace ta fito a fili ta ce su ma sun tsaya da kansu, su ma su ne. Ba abin da ya jawo haka, maza ne suka nuna masu za su iya, alhali sun san ba za su iya ba. Na taɓa shiga jirgi, a tsaye ban sami wajen zama ba, sai ga wata mata ita ma tana tsaye, amma ta riga gaba ɗaya ta gaji, har jikinta yana rawa, ta yi kusa ta faɗi. Sai wani ya dube ni ya ce, da Allah Alhaji, a nemi wani mutum ya taimaka ma wannan mata. Nake babu, ba wanda zai taimaka mata, kowa ya zauna wanda ya zauna. What a man can do, a woman can do. Tun da sun ji abin da duk namiji ke yi mace za ta yi. Kai ɗin nan a yanzu kana jin mamakin, kana jin tsoro, kana tausayin ta, ga ta nan ta kasa tsayawa daga nan zuwa Kaduna a cikin jirgi, kana neman ka tada wani namiji wanda ka san har Lagos zai je a tsaye. To a bar ta ta tsaya. What a man can do, a woman can do. A bi wannan system din a gani sun ga a tsira. Look, duk wanda ya keta abin da Islam ya ce, to dole ya sha wuya. Kuma har yanzu wai aka ce mace ai har ma mata ma suna wa'azi. Da me mace za ta faɗa ma wani in za ta je ta wa'azi? Addinin Musulunci ya haramta a ga al'auran mace, sai dai fuskanta da talbukanta. Kuma addinin Musulunci bai yadda mace ta ɗaga muryanta a cikin maza ba. Wani kirarin ne kuwa za ta zo ta yi ta ce ai alhamdulillahi yanzu har wa'azi ma suna yi? A kafirci ta hanyar addini bai yiwuwa, kafirci bai yiwuwa ta hanyar addini. Ai Prophet Muhammad ai yana da mata, a successors of Prophet Muhammad suna da mata. Wace ce ta taɓa tafiya yawon wa'azi? Don haka ne a ce gaba ɗaya waɗannan mutane makafi ne. Don haka ne in dai siyasa ne, siyasa ta zama masu kafirci. Sai dai ƙarshe ni ina gani a ko menene yana da disadvantage.
Amma a ɗauki mulki a bai mahaukata, babu abin tausayi irin wannan. Duk ina ganin ko da yaushe yadda nake picturing civilians akan mulki, kamar a saka poison ne a sa nama a kayi kare yana ci, bai taɓa tuna me zai dawo masa ba. Kuma in ya hau mulki, discrimination ya shiga, wanda duk bai fatin sa shi sai ya ji kamar ba ɗan Najeriya ba ne. Wannan mutum mai hankali zai yaga? Kuma har yanzu a lokacin da yake dura kuɗi a jininsa, bai tuna za su kare, bai tuna wani yana ganin sa, bai tuna shi zai kare, bai tuna Allah yana ganin sa. Sai ina ganin abin mamaki, mutum mai hankali wai shi ne zai haka, wanda ya kamata ya yi shugabancin kasa. Gaskiya in ba duk rigiman da yake cikin soja ba, ba ni da fatan ma su su zama shugabanni a Najeriya. Don menene yanke wannan duk wannan party ba su samu ba, sai ka samu shi kenan, kai kwande ne waɗannan mutane kenan. Kuma za ka yi sharri ma mutum, kai ko kotu aka je, wannan siyasa din tana bi. In waɗanda suke riƙe da kasa party kaza ne, sai ka gama shari'a ana tambaya me ya party waɗannan, sai a ce ai ɗayan kaza ne, ɗayan kaza ne. To sai a yi hukunci akan wanda yake partin sa daban. Don wato wannan yana fatin gwamnati. Irin wannan rayuwa ya yake fatan irin wannan rayuwa? Har mutum yana buga ƙirji yana son siyasa ta zo. Oke, a siyasan ta zo, kuna zaton a siyasa ɗin nan in ba don wato tight security ba, an da duk suka je sai an yi kashe-kashe. Wannan a kira su youth ka tashi ka zage wani ko ka ɓace shi ko ka masa sharri, shi ne hikma na yin siyasa din. Allah ya sauke. Amma iyaka kawai rigiman da ke cikin soja, na sani na waje bai kallo, amma wanda ya leka su ta taga zai ce wasu ma suna shan wuya. Amma in ba haka ba, ni sai su riƙe kowa ya zauna lafiya. Ba abin da ke ɓata mani rai kawai in ji wani mutum an cuce shi, wani mutum da hakkinsa a kotu ba ba shi ba, wani mutum da hakkinsa a police station ba ba shi ba, wai menene fatinsa daban ne, kuma ɗan Najeriya ne. To wannan abin ban san me za su je su faɗa ma Allah ba. Yasa kawai ko da yanke in na tuna siyasa zai yi mulki, sai in yi ta jimamin wannan abin. Na sani wasu za su shuto. Yanzu ni da kowa a nan muna duk ɗan Najeriya ne, za su kukan mu ɗaya ne ko menene namu ɗaya ne kawai. To amma siyasa tana zuwa, ba wuya a cikin mota ka ga ana rigima, za a yi fada. Allah ya sauƙaƙe. Kuma har yanzu a ina tuna maku akwai wasu abubuwa, wata littafi da ake kira Kitabu Mubassir Islamiyyu Al-Ahmadiyyu Amiru Jama'atul Ahmadiyya fi Ghana. Wani mutum ne Pakistani ya rubuta wannan littafi. Na ji mamaki a cikin abin da yake ta faɗi, abin da yake cewa, don haka ina son ku tuna a littafin yake. Wato abin da suke faɗi, suna cewa, ina jin wato kila daga nan ne wato masu maganan cewa Isa ya mutu ba zai dawo ba suka samo wannan magana ɗin. Wato duk hujjojin da suke bayarwa sai na gansu duk a cikin littafi ɗin, cewa Annabi Muhammad ya ce la nabiyya ba'di, wannan Isa ba zai dawo ba. فاليوم قد ظهر لنا أن قائلين بموت عيسى عليه السلام هم جماعة الأحمدية. أما أيو ganin wannan littafi an yi publishing ɗinsa wajen kashi 5 ma ya daɗe. To amma an kawo shi ne duk an ga wasu a Najeriya suna sha'awar su ji wannan magana. To amma mun gane masu wannan magana, masu cewa haka Ahmadiyya ne. Don haka ne a za ka duba ga irin littafin kai ne tare, sunan littafin kenan wanda ya rubuta al-Mubassir Islami al-Ahmadiyyi Amir Jama'at al-Ahmadiyya fi Ghana, shi ne leader na Ahmadiyya a Ghana, shi ya rubuta wannan littafi. To a cikin abubuwan da ya faɗi yake to su musulmai waɗanda suka yarda cewa Isa zai dawo sun goyi bayan Kirista, amma su Ahmadiyya suna cewa Isa alaihi salam ya mutu ba zai dawo ba. To a nan kullum mai addini ba ruwansa da goyon baya.
In kafansa ya taka a inda wani ya taka ya zama daidai, shikenan ya zama gaskiya. In kafansa bai taka daidai da shi ba, ya zama ƙarya. Don haka anan ya nuna mana shi yana addini na goyon baya. To amma cewa da yake musulmai suna goyon bayan Kirista cewa Isa zai dawo, no, wannan gwargwadon abin da muka gani a littafin Allah ne, gwargwadon abin da muka gani a hadisi, Isa alaihi salam zai dawo. To alal hakika abin da ya kamata a nemo sani, in ya dawo ne zai yi, ba mu zama muna musul ba zai dawo din ba. In ya dawo ne zai yi, ba shi ne suka yi ta magana, to sun sami topic. يكاد معنى متوفيك ورافعك هو رفعة المقام والدرجات والتشريف والتقريب إليه روحيا لا جسديا. Abin da ya faɗi a ciki ayan da Allah yake so Isa yana sama ya dage shi, sai suka ce ai dage wannan ba ya dage shi duk da jikinsa bane, ya dage rayinsa ne kawai, amma daga wannan an daga darajarsa ne da martabansa, amma shi ɗin nan Isa alaihi salam ya mutu. To amma in haka ne, in an ce Isa ya mutu, ransa ne aka ɗaga, to me bambancinsa da kowa? Kowa ma in ya mutu ransa ake ɗagawa, jikinsa a turbuɗe shi a ƙasa. Kaga anan bai da hujja, bai da point anan. Kuma har yanzu sai ya kawo wani hujja mafi muni, sai ya ce laysa bi mutahayyizin fi makanin hatta turfa ilayhi al-ajsad al-madiyya. Yace ai Allah ba a sama yake ba, balle a daga wani a kai shi wajen Allah. Don haka ne ƙarshe sai na ganshi dan laruta ne kawai. Duk yana cewa Allah a ko ina yana nan. فلا يد له ولا مكان له. انظروا في كتابه الكون الكريم الصفحة الخامسة، كدوب شافي نبيار a inda yake cewa ko ina Allah yana nan, ya dan me za a kai Isa sama? An ce Allah ya ɗage shi ya kai shi wajensa, don haka ne wato mun ce Allah yana sama kenan, to Allah baya sama. To wannan shehi yana karyata abin da yake cikin Alkur'ani, kuma wanda duk ya goyi bayansa ba musulmi bane. Don menene? Allah yana cewa ilayhi yas'adul kalimu
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Allah yace aiki mai kyau, magana mai kyau, duk gare su yake suke hawa. To tunda Allah yake gare su suke hawa, ya kamata yake gare su suke sauka. Abin mamaki, Allah yana ce ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Yace aiki mai kyau, magana mai kyau, zuwa gare ni ne yake hawa. Don haka a ce mutum mai kyau ma zuwa gare shi yake hawa. To dan menene har zai fahimci cewa babu wani dalilan da za a ce Isa yana sama alaihi salam? To wannan sai ya karyata wannan aya. Wa qala inna Isa alqa asa tasyarihi fi ardi Kashmir wa mata fiha wa dufina hunaka wa qabruhu yuzaru ila yawmina. To ga abin da yake Isa alaihi salam ya tafi ƙasar India, ya zauna a wani gari da ake kira Kashmir. A wannan garin ne Isa ya mutu, aka kuma masa kabari a Kashmir. Yace har zuwa yau ana zuwan ziyartar wannan kabari din. To amma abin mamaki, me yasa Kiristoci ba su san an da kabarin Isa yake ba ziyara can, sai su tafi Rome kawai su je su sayo kayan alatu? Ya supposed to go there. Me yasa ba su sani ba su? Wannan mutum shi ya sani a inda Isa yake, a wani gari da ake kira Kashmir, a nan ya mutu, kabarin sai na wajen, ana kuma ziyartansa kuma. Amma duniya ta yi silent, ba wanda ya taɓa zuwa ya ce zai je garin. Shi wannan malamin babu abin da yake so banda rigima ya faru a Najeriya. Irin waɗannan littattafai su ne suke kawo rigiman addini. Wataƙila in an gani ina faɗa da wani akan ko kuwa da zan sadu da mai littafin, aka gani muna dambe, sai police su ce ni ne mai laifi, ya ni ne mai laifi, a ni ne mai riga na duka ai.
Ya kamata in bar ci gaba da wannan maganarsa. To maganarsa nan poison ne, poison ɗin nan kuwa wanda yake mai kashewa, fatal one, wanda irin wannan shi ke yaɗuwa a cikin mutane. Ƙarshen gwamnati ma ta rasa yadda za ta yi da mutane. In ta ce tana da bindiga, sai ta kashe mutanen ta duk, ta zamo ba ta da gwamnati, don mutumin gwamnati ne. To wani hanya za a bi? To wannan hadari, to da Allah ya dan su je mana Kashmiri su je su gani in haka ne ya sani. Amma abin da muka karanta a littafin Allah ba irin wanda muka gani a wannan littafi ba. Amma waɗannan maganganu yana yaɗuwa, musulmai suna ɗaukawa a ce Isa ya mutu. Yaushe ne za ka riƙe maganan da bayi da hujja, ka bar maganan da yake da hujja? To waɗannan musulmai din, ina so in tuna maku, in nuna maku, mai gaya maku wannan magana ba musulmi ba ne. Kuma har yanzu la ya'rifu al-masihuna Kashmir wa lahum al-jadara bi ma'rifati makan qabr Isa alayhi salam min hadha abin hadha al-ahmadi, ko kuma shi wannan ahmadi din. Ala hakika a duniya sect na Ahmadiyya an yi condemning ɗinsa, an yi publishing, mun karanta, an ce waɗannan ba addini ba ne suka riƙe. Abinda suke cewa, to Isa in ya dawo, zai dawo a wani position ne? Zai dawo a position shi manzon Allah ne, ko a wani position zai zo? Kai kuma sai kai ta tunani, eh, ai kuwa gaskiya ne, da yake you are dull, you don't know your religion, yes, you are donkey. Kai kana nan kana neman abinci kawai, ga wani abu na cinka. Wai ga abin da yake wa qala hadha al-ahmadi, wannan mutum ahmadi ya dai ya ce nahnu na'taqidu bi annahu tuwfiya kama tawaffa al-anbiya al-akharin. Wato ya ce shi ya tabbatar Isa alaihi salam ya mutu yadda sauran annabawa suka mutu. To a nan falyudabbir al-uqala wa ya'rif al-haq, masu hankali su lura su san me gaskiya. Wa hadha fi mabdal mabhath al-awwal, wannan maganan ya faɗe shi a mabhath al-awwal ne. Haka ne wannan maganganun da ke ciki yana da yawa, na ɗauko kalmomi kaɗan ne kawai don in tunatar da jama'a irin waɗannan abubuwa. In ka ga ana faɗa na addini, to sun suke kawowa faɗa na addini. To ga an da gwamnati ta bar hall. Wato shi addini kullum akan nemi masu addinin ne a san yaya addinin yake, don a ɗaure bakinsa. Yanzu kaga wannan zai zo ci kasuwa a Najeriya, ya yi komai, ya yi abin da yake so, ya tafi abinsa. Don menene? Najeriya is secular country. Ka gani, kullum administration na ɗan adam ba wauta irinsa, wannan su tif abin na administration ne. Najeriya kasa ce wanda kowa ya yi addinin da yake so. To sai wani ya ce addinin sa yau shine a kashe shugaban kasa. To za ku bari a yi addini? To ba secular country ba ne. Dole ne addini a san shi, a sa security a kayi, a san me ake yi na gaskiya. To da yake rashin hankali, an ce kasan isli kowa zai zo addinin da yake so. To don haka ne a nan sai a zo a kamo mai gaskiya a rufe shi, a sake maras gaskiya. Abin mamaki, wannan abubuwa a kasan nan sun suke kawo rigima na addinin musulunci. Duk na sani a matsayina yau wani ya zo ya fuskance ni ya ce mani Isa ya mutu, to lallai ba zan yadda ba. To gwamnati kuma ta yadda shi ma ya zo ya faɗi haka, ni ma in zo in ce ban yadda ba. Ka gani a nan kamar gwamnati ta yadda da negative da positive su taru su yi aiki gaba ɗaya. To ai hauka ne za ku sa mana wani ne. Me yasa ake son wani way? Don kada wani ya clashin wani ko kada a yi karo, ko ba haka ba? To sai kuka ce addini kada a yi wani way, kai kana zuwa, ni ina zuwa. To in mun haɗa ƙirji ba, wanda ya fi ƙarfi shi zai danne ɗan uwansa. Da haka ne ba ruwan gwamnati da gaskiya, ita dai kawai a zauna lafiya. To wai menene hanyoyin da ake bi a zauna lafiya?
Babu wanda ya fi addini, in dai addinin nan daga Allah yake, sanin yadda za a zauna lafiya. Ibn kana karanta cikin Bible, ko da ake Jesus Christ ne yake cewa in an mare ka ta dama, biya masu hagu su mara don a zauna lafiya. In ka ce za ka rama, ba za a zauna lafiya ba. In ka hana kuma tunka na hagu, ba za a zauna lafiya ba. To juya masa amara don a zauna lafiya. Yace wanda ya ja mayafinka, sake masa don a zauna lafiya. To ana za ku samu zama lafiya da in ba daga